Direbobi, istighfari a motocinku. 'Yan kasuwa, istighfari cikin shagunanku. Ma'aikata, istighfari wurin aiki. Manoma, istighfari wurin noma. Masu sana'o'in hannu, istighfari cikin sana'o'inku. Tafiya kake da ƙafa, Allah, istighfari cikin tafiyarka ta ƙafa. Mata, a lokacin da kuke girki, istighfari. Ku rage kallon fina-finan Hausa da kuke yawaita yi cikin ɗakunanku na mazaje. Allahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan lokaci ne da nake so na yi amfani da shi in ja hankalin kaina da 'yan uwana musulmi akan abin da ya zama lazimi a kanmu, musamman wannan hali da muke ciki nan jihar Filato da wani ɓangaren jihar Bauchi da wani ɓangare na Jigawa da Gombe da sauran duk jihohi na kusan tsakiyar Najeriya, na rashin ruwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabe mu. Muna cikin wannan wata wanda ake sa rai za a zubo da ruwa mai yawan gaske, amma sai gashi cikin wani iko da ƙaddarawa ta Allah ruwan babu yau sama da sati 2, sai dai hadiri ya haɗu ya kwaranye. To kuma wannan alama ce ta fushi na Allah mahaliccinmu wanda ya halicce mu. Duk lokacin da ka ga an samu rashin ruwa, to babu shakka akwai zunubai da suka yi wato dankaro a kan bayin Allah, wanda bayin Allah ke aikatawa. Wannan zunubin kuma yakan sa Allah ya ɗage ruwa. To yadda kalmar shahada take shafe dukkan zunubi wanda aka yi da gangan da wanda aka yi cikin rashin sani, da ƙarami da babba, wanda aka yi a sarari da wanda aka yi a ɓoye, duka in mutum ya ce la ilaha illallah shiga musulunci, an yafe masa. To ita kuma istighfari, to ita kuma haka take kankare zunubi. Dukkan abin da la ilaha illallah ta rage, to kuma istighfari sai ya goge shi. To a nan ina so na yi amfani da wannan dama wajen tunatar da 'yan uwana musulmi, maza da mata, yara da manya, matafiya da mazauna gari. Lalle ne wannan lokaci muna buƙatar mu yawaita istighfari ga Allah, tuba manyan laifukanmu da ƙananan laifukanmu. Mu tuba zuwa ga Allah, kar mu kuka da kowa, mu kuka da kanmu. Duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabe ku da wata musifa, to sai Allah ya yabi waɗanda suke mai da al'amuransu zuwa ga Allah. Allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai mu koma ga Allah ɗin. Komawa ga Allah ɗin shine mu tuba ga barin dukkan wasu zunubai da muke aikatawa, ƙanana da manya, na ɓoye da na sarari. Zunubin nan kai da Allah ne, kai da wani Allah ne, zalunci kake ma bayin Allah, a'a ƙarfa ƙarfa kake akan dukiyoyin bayin Allah. Wallahi muna buƙatar tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da mu akan istighfari. Yamhu ma baqiya min atharatihi, duk wani abu da ya rage na datti, domin asalin zunubi shine shirka. To duk kuma wani zunubin da zai biyo baya dattin wannan shirkan ne. Zina, ƙarya, caca, luwaɗi, fashi da makami, kisan kai da sauransu, wannan duka dauɗa ce ta shirka, domin Allah na yafe su in mutum ya tuba. Amma ita waccan shirka, in mutum ba tuba ya yi ba ya batta, in ya mutu sai Allah ya saka shi a wuta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya tunatar da mu a cikin surori kamar suratu Hud, kamar suratu Nuhin. Waɗannan manya-manyan surori ne cikin Alkur'ani. Allah ya faɗi falala na istighfari da irin alkhairin da istighfari yake dawowa idan mutum ya yawaita shi. Na ɗaya, Allah yana kankare zunubin bayi. Na biyu kuma, Allah yana tafiyar da talauci.
Idan mutum ya yawaita istighfari, kamar da Allah ce, "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan." Sai Allah ce, "Malakum la tarjuna lillahi wa qaran." Lalle ka ce da su, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gafaran, lalle shi Allah mai yawan gafarta dukkan zunubai ne na bayi. Duk lokacin da bawa ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, sai Allah ce, lalle wannan bawan nawa ya san yana da ubangijin da yake gafarta zunubi, to na gafarta maka. Yasa wasu malamai suke cewa ma at-ta'ibu min dhanbi kamar la dhanba lahu, mai tuba ga barin zunubi kamar ma bashi da zunubin. Sai Allah ce, istaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilis samaa alaikum midraran. Allah zai sa sama ta zubo da ruwa a kanku mai yawan zuba. Wa yumdidukum, kuma Allah zai daɗa muku, bi amwalin wa banin, da dukiyoyi da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Waɗannan gonaki da suka bushe duk Allah zai dawo da albarkacinsu, kuma Allah zai sanya mana ƙoramu masu ɓuɓɓugo da ruwa kowane lokaci, suna gudu da ruwa. Sai Allah ce, me yasa ba kwa neman nutsuwa ne a gurin Allah? To ashe nutsuwar ba wai zanga-zanga ko nutsuwar shine mu koma ga Allah mai istighfari. Istighfari shine zai tafiyar da waɗannan zunubai. Lallai mu kanmu mun san muna aikata zunubai. Wannan al'umma ta manzon Allah, tabbas mun tabbata muna aikata zunubai, mugayen zunubai. Yanzu da yawa wannan talaucin ya ja akwai mata da yawa na aure wanda yau sun bijire ma auren. Wasu mazajen sun bar nauyin da Allah ya aza musu, sun bar matan su za su nemo wa kansu abin da za su ci. Wasu za su iya nemo wa kansu abin da za su ci ta hanyar halas, amma kathir ta hanyar haram suke nemo abin da za su ciyar da 'ya'yansu, kuma da aure. Sa'an nan mutane sun kasa riƙe amana. Duk lokacin da al'amari wata mu'amala ta haɗa ka da mutum musulmi wanda kake ganin in ka danka wata amana a hannunsa zai riƙe maka, sai ka ga babu. Da ka nemi wannan amanar sai ka ga babu, ya cinye, ya handame ta, babu ita, babu dalilinta. Waɗannan zunubai ne da Allah ke fushi da masu aikatawa. Bayan wannan, wasu marayu ne za a danka haƙƙin marayun nan a hannun wani bawan Allah. Wallahi lokacin da ka tambayi wannan haƙƙin na marayu, sai ka ga gaba ɗaya ya cinye, babu komai. Wasu kuma azzalumai ne, duk lokacin da wani haƙƙi suna yin amfani da wata dama da Allah ya ba su, ko ta gwamnati ko kuma wannan damar ta kasuwanci, su ne shugabanni a hannun wasu, kuma hanyar union za ka samu dai duk wanda aka ce masa shugaba ne, kamar yadda wani malami yake faɗa wai kullu kabirin zalimin a Najeriya, Allah ya sauke. Sai ka duk wanda aka bashi wani ɗan matsayi, sai ka ga yana amfani da wannan matsayin yana tauye na ƙasa da shi. Allah baya barin wannan. Kar kai tsammanin dan wani babba da yake sama ya yi zalunci, ya wawari biliyan, ka ce kai kuma da aka ɗora maka naira 10 kai ha'incinta Allah zai barka. Da wancan da ya ci naira 10 da wancan da ya ci biliyan 10, dukkansu maciya amana ne a gun Allah. Don haka in Allah ya tashi tuhumar mai miliyan 10, haka zai tuhume mai biliyan 10. Mai naira 10 nan, yadda Allah zai tuhume shi ranar alkiyama. Shi yasa Hassanul Basari yake cewa kar ka damu da zunubi, girman zunubin mai aikata zunubi, ka damu da ɗan ƙanƙanin zunubin da ka aikata wa Allah. Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tambaye ka girman zunubin mai babban zunubin ba, a'a, Allah zai tambaye ka wannan ƙaramin zunubin da ka raina, domin ba zunubin za ka raina ba, girman wanda ka saba wa za ka duba. Ina fata, ina kira gare mu direbobi, istighfari a motocinku. 'Yan kasuwa, istighfari cikin shagunanku. Ma'aikata, istighfari wurin aiki. Manoma, istighfari wurin noma. Masu sana'o'in hannu, istighfari cikin sana'o'inku. Tafiya kake da kafa, Allah, istighfari cikin tafiyarka ta kafa. Mata, a lokacin da kuke girki, istighfari. Ku rage kallon fina-finan Hausa da kuke yawaita yi cikin ɗakunanku na mazaje. Shi istighfari yana da sharuɗa. Sharaɗinsa shine na farko, ba wai ka ce astaghfirullah da kalmar bakinka kurum shikenan ba, annadamu alama fata.
Wanniyatu Allah ya'uda ila dhanbin. Shine na farko mutum yayi nadamar aikin, me yasa na saba wa Allah? Ƙarya me yasa na yi ta? Zina me yasa na yi ta? Sata me yasa na yi ta? Caca me yasa na yi? Luwaɗi me yasa na yi? Me yasa nake wannan aikin? Wani daɗi nake ji? Ran da na bar duniya yaya Allah zai da ni? Yaya zan samu makomata a wurin Allah? Yana da kyau mutum ya yi tunani, ya yi nadamar wannan aikin, sannan kuma a cikin zuciyarsa ya ƙudurce cewa ba zai sake aikata wannan zunubin ba. To wannan fa shine istighfari karɓaɓɓe a gurin Allah. Ba wai istighfarin da mutum zai kurun da fatar baki shikenan yana tsammanin shi Allah ba a yaudararsa. Kuma lokacin da kake aiki Allah baya duba harshenka, Allah baya duba kamanninka, abinda Allah ke dubawa zuciyarka. Wannan istighfarin da gaske kake yi kana son Allah ya karɓi tubanka, da gaske kake yi kana so lalle ba za ka ƙara saba wa Allah ba, da gaske kake yi ka bar wannan zunubin, ko a'a istighfari ne tuban muzuru kamar yadda Hausa suke faɗa. Ya allazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan. Haka Allah ce ku tuba tuba kamar zarar bunu, yanda in ka bari baka son komawa. Wannan abin da ya kamata kenan. In ba haka ba wallahi halaka fa ba mu ganta ba, domin shi fushin Allah subhanahu wata'ala baya kyau ga al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka yaye mana wannan rashin ruwa, Allah ka zubo mana da ni'imominka, Allah ka azurta wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Allah muna roƙonka ka azurta mu da yawan arziki ta kowane ɓangare, arzikin da zai sa mu ƙasƙantar da kai gare ka, mu ji daɗin yi maka biyayya, ba arzikin da zai sa mu bauɗe mu ci gaba da saɓa maka ba. Ya Allah, duk arzikin da zaka bamu, duk abincin da zaka bamu, duk wata ni'ima da zaka hore mana, Allah ka sa ni'imar da za ta sa mu samu nutsuwa ne wajen bautata maka, ba ni'imar da za ta sa mu kangare maka ba. Wannan shine takaitaccen jawabi da nake so na yi a kaina da sauran 'yan uwa musulmi. Allah ya sa wannan nasiha ta shiga kunnuwan dukkan wani musulmi, kuma Allah ya sa mu aiki da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.